Najeriya ce kan gaba a yawan fitar da man fetur a Afirka cikin watan Mayu, cewar OPEC. 'Yan sanda sun kama 'yan daba 51 a jihar Kano. Rikice-rikice uku da suka sa kashe-kashen Benue suka ƙi ci suka ƙi cinyewa. Al'ummar Nijar sun koka kan ƙarancin wutar lantarki. Ban tuntuɓi Iran don tattaunawar zaman lafiya ba, a cewar shugaban Amurka Donald Trump. Bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 17 ga watan Yunin 2025 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Kuna kallon wannan labaran ne daga nan sashen Hausa na MS Online TV da ke kawo muku cikakkun labaran duniya har ma da rahotanni. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin labaran tare da ni Aishat Haruna Galadima. Ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur ta OPEC ta ce duk da raguwar fitar da mai da aka samu a Najeriya, har yanzu ƙasar ce ta fi kowace ƙasa yawan fitar da mai a Afirka. A cikin rahoton ta na wata-wata da ta fitar a ranar Litinin, ƙungiyar ta OPEC ta ce fitar da ɗanyen mai daga Najeriya ya ragu zuwa ganga miliyan 1.41 a kullum a watan Mayu, daga ganga miliyan 1.48 da aka samu a watan da ya gabata. Rahoton ya bayyana cewa duk da wannan raguwar, Najeriya ta ci gaba da zama ƙasa kan gaba a yawan fitar da ɗanyen mai a nahiyar Afirka, inda ta zarce ƙasashen Libya da Algeria da Congo. OPEC ta ce ta samu waɗannan alƙaluma ne daga bayanan da ƙasashe suka bayar kai tsaye. OPEC ta ƙara da cewa alƙaluman da aka samu ya nuna cewa Najeriya ta fitar da ganga miliyan 1.51 a kullum a watan Mayu, wanda ya ƙaru daga ganga miliyan 1.52 da aka samu a watan Afrilu. Rundunar 'yan sandan jihar Kano a Najeriya ta sanar da kama mutum 51 da take zargi da zama 'yan daba a cikin wani samame da ta kwashe kwana uku tana kaiwa a unguwanni daban-daban na garuruwa cikin ƙwaryar birnin Kano. Ta kuma ce an samu makamai da miyagun ƙwayoyi daga hannun waɗanda aka kama ɗin. Wannan dai na zuwa ne yayin da samun rahotannin faɗace-faɗace tsakanin 'yan daba da hare-haren ƙwacen waya a sassan na birnin Kano ke ƙaruwa. Wasu rahotanni daga wasu majiyoyi na cewa faɗace-faɗacen na kwanan nan sun yi sanadiyar mutuwar aƙalla mutum biyar, ko da yake rundunar bata tabbatar da alƙaluman kashe-kashen ba. Rikicin jihar Benue na ci gaba da ɗaukar hankali a Najeriya, musamman yadda matsalar ke ci gaba da haddasa asarar rayuka da dukiyoyi masu yawa. Jihar Benue, wadda ke tsakiyar Najeriya, ta kasance kan gaba a jihohin da ke fama da matsalar tsaro a ƙasar. Sau da yawa akan alaƙanta rikicin jihar da addini ko ƙabilanci. To amma shugaban ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International a Najeriya, Malam Isa Sanusi, ya ce rikicin jihar ba shi da alaƙa da addini kamar yadda ake bayyanawa. Ƙungiyar mu ta sha gudanar da bincike masu yawa kan rikicin jihar, kuma abin da muka gano shine rikicin ba shi da alaƙa da addini ko ƙabilanci ko kaɗan, in ji shi. A jamhuriyar Nijar, matsalar ɗauke wutar lantarki a Yamai da sauran jihohin yammacin ƙasar na ƙara ƙamari, lamarin da ke ɗaga hankalin 'yan ƙasar. Wannan ya sa ƙungiyoyi da sauran jama'a sun fara kiraye-kiraye ga gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta fito fili ta yi wa 'yan ƙasa cikakken bayani kan dalilin da ya sa matsalar lantarki ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Jama'a, musamman masu ƙananan sana'o'i, sun koka kan yadda kamfanin dillancin lantarki na ƙasar ke kawo wa kwastomominsa kuɗin lantarki da ya wuce kima duk da rashin wutar lantarkin. Haka kuma masu sana'o'i sun bayyana cewa sun tafka asara saboda rashin wutar, wanda ke taɓa yadda suke adana kayayyakinsu. Shugaban Amurka Donald Trump ya wallafa a dandalinsa na Truth Social cewa bai tuntuɓar Iran don tattaunawar zaman lafiya ta kowace hanya ko tsari ko salo ba. Trump ya ƙara da cewa ya kamata Iran a ce ta sa hannu a yarjejeniyar da ya gabatar a lokacin da aka yi taron ƙarshe kan shirin nukiliyar ƙasar. Trump ya ce wannan wani labari ne na ƙarya da aka ƙirƙira. Idan suna son tattaunawa, sun san yadda za su same ni. Ya kamata a ce sun amince da yarjejeniyar da aka gabatar musu. Hakan da ya ceci rayuka da dama. Da haka muka kawo ƙarshen labarun namu na yau, amma kuma kafin mu sallama ga maimaitawar muhimman kanunsu. Najeriya ce kan gaba a yawan fitar da man fetur a Afirka cikin watan Mayu, cewar OPEC. 'Yan sanda sun kama 'yan daba 51 a jihar Kano. Rikice-rikice uku da suka sa kashe-kashen Benue suka ƙi ci suka ƙi cinyewa. Al'ummar Nijar sun koka kan ƙarancin wutar lantarki.
Ban tuntuɓi Iran don tattaunawar zaman lafiya ba, a cewar shugaban Amurka Donald Trump. A madadin shugaban sashen watsa labarai da al'amuran yau da kullum Yahaya Abubakar, ni Aisha Haruna Galadima da na shirya na gabatar ke cewa a huta lafiya.